Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Gwamnatin Isra'ila ta ce Hamas ta saki wasu Amurkawa biyu a ranar Juma'a waɗanda suna daga cikin mutanen da ƙungiyar ke riƙe da su tun bayan harin da Hamas ɗin ta kai na bazata a Isra'ila makonni 2 da suka gabata. Amurkawan, waɗanda suka haɗa da wata mata da 'yarta matashiya, waɗanda asalin su 'yan Isra'ila ne, na daga cikin mutanen farko da aka saku. Akwai aƙalla mutum 200 da har yanzu Hamas ɗin ke riƙe da su. Hamas ta ce ta miƙa mutanen biyu ga gwamnatin Qatar bisa dalilai da suka shafi lamari na jin ƙai. A nan birnin Washington, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi lale marhaban da sako Amurkawan, yana mai cewa:
There are still 10 additional Americans who remain unaccounted for.
Har yanzu akwai wasu Amurkawa akalla 10 da ba san inda suke ba. Mun kuma san cewa wasu daga cikinsu Hamas na riƙe da su, haɗe da wasu mutum akalla 200. Sauran 'yan uwan waɗanda ake riƙe da su sun nuna farin cikin su ga wannan sabon al'amari, suna masu kira da su masu saki nasu 'yan uwan. Shugaban Amurka Joe Biden ya miƙa buƙatar neman dala biliyan 61.4 ga Majalisar Dokokin ƙasar don baiwa Ukraine tallafi a yaƙin da Rasha ke yi da ita. Tallafin na ɗauke da wani kaso na biliyoyin daloli da za a samar da makaman soji da ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon za ta miƙa wa Ukraine da kuma tallafawa ƙasar a fannin tattalin arziki da 'yan gudun hijirar Ukraine da ke zaune a nan Amurka. Babu dai tabbacin ko Majalisar Dokokin Amurka za ta amince da wannan buƙata ta Biden, wacce za ta ci akalla jimillar dala biliyan 105, ciki har da wani kaso da za a ware wa Isra'ila da kuma samar da tsaro akan iyakar Amurka. Majalisar Wakilan Amurka na cikin wani yanayi na rudani yayin da 'yan Republican da ke da rinjaye suka gaza zaɓen sabon kakakin majalisa. Dangane da wannan batu, 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka sun sauke Jim Jordan a matsayin ɗan takararsu a zaɓen cike gurbin kujerar kakakin majalisa. Hakan yana nufin an koma gidan jiya yayin da majalisar ta kwashe makonni babu tsayayyen shugaban da zai jagorance ta. Matakin janye Jordan na jihar Ohio a takarar na zuwa ne bayan da ya gaza samun adadin ƙuri'un da za su ba shi damar zama shugaban majalisar a lokacin da aka yi zaɓen a karo na uku. Fusatattun 'yan Republican sun nuna zaƙuwarsu na kawo ƙarshen wannan takaddamar shugabanci tun bayan da suka tsige Kevin McCarthy. Jordan ya ƙara fuskantar ƙarin masu adawa da takararsa a zaɓen duk da cewa ya samu goyon bayan tsohon shugaban Amurka Donald Trump. 'Yan Republican sama da dozin biyu ne suka yi ƙememe suka ƙi zaɓen Jordan.
We need to come together and figure out who our speaker is going to be.
Jim Jordan kenan yake cewa akwai buƙatar mu haɗa kanmu, mu manta waye zai zama kakakin majalisar. Zan yi aiki tukuru don taimakawa kowane ne saboda mu taimakawa Amurkawa. A ranar Litinin mai zuwa, 'yan Republican a majalisar za su yi wani taro na musamman don fitar da ɗan takarar da zai maye gurbin Jordan. Su dai dukkan 'yan Democrat ɗan jam'iyyar su Hakeem Jeffries suka zaɓa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sanda a birnin London sun ce matsalar nuna kyama ga Yahudawa da Musulmi ta karu tun bayan da rikici barke tsakanin Isra'ila da Hamas. Wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta London ta fitar a ranar Juma'a ta ce daga ranar 1 zuwa 18 ga watan Oktoba ta samu ƙorafe-ƙorafe 218 da suka danganci nuna kyama ga Yahudawa, idan a kwatanta da adadin 15 da aka gani a daidai wannan takin lokaci a bara. Yayin da laifukan nuna kyama ga mabiya addinin Islam ya karu daga 42 a bara zuwa 101 a bana, wanda hakan ke nuni da kasancewar lamarin.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na A Bari ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani. Wanda kaga abin da muke so.
A gaskiya an sha ruwa. An sha ruwa.
Wato Dr. Dan Bahaushe Bako Jefi shi ne yake bikin cika shekaru 99 a duniya, wanda aka shirya masa bikin wato na waɗannan shekaru masu albarka. A yau Asabar ɗin nan kenan za a yi wannan bikin da misalin ƙarfe 2 na rana a plot 475 Ghana Street. Ban taɓa sani akwai Ghana Street a Abuja ba.
A akwai shi, Ghana suke cewa Ghana.
A to wannan Ghana haka aka rubuta a
Ai ni ma ina ji kaga in ka tambaye mutane sai a ce maka Ghana Street, amma ni na san Ghana Street.
Ghana Street ne.
A wai akwai Kumasi, akwai menene da
Allah sarki. To a Ifab Queen Estate, Gwarinpa. Ai Abuja ke da Gwarinpa ɗin nan.
Efab.
Efab. Yawa, to nan ne za a yi wannan bukin. Muna addu'a Allah ƙara wa kaka Dokta Dan Bahaushe Bako ƙarin shekaru masu albarka da kuma nisan kwana insha Allah.
To amin.
Da lafiya.
Amin kuma amin. Ka san akwai wata kalma da Bahaushe ka irin waɗannan yawan adadin da ka faɗi. 99 kace go?
99.
In Bahaushe na so ya gida sai ya ce 100 ba ɗaya.
100 ba ɗaya, to wannan 100 ba biyar.
O shekara 100 ba biyar.
Ba biyar haka.
Ka ku ga an sha ruwa.
Gaskiya ala amfana.
Amin, Allah amfana, kuma Allah shi bada lafiya da sauran wasu shekaru masu albarka.
Amin summa amin.
Gaisuwar a bari ya huce daga Malami Kurra garin Sarkin Noma zuwa ga Ayuba Isa garin Sarkin Noma da Alhaji Haruna Bibi Wayatar Musuwa da matarsa Hajiya Asabe da Malam Haruna Alaramma da Baffa Haruna Bajoga da Yakubu Mai Aski Badaraka da Yaro Biniya garin Malam da Aliko Auta Kafinta da matarsa Maimuna da Mahmud Salihu Kauran Namoda da Sanusi Madace da Magaram da Umar Babban Yaya Sabon Gida da Salihi Gudun Miya Hong da Umar Foreba Gashuwa da Bala Ruwan Kanwa jihar Yobe da Baba Yakubu Makeri da Grace Alheri Abdu. Da kuma wannan sako daga Sanusi Madace da Magaram, ko kuma in ce gaisuwa zuwa ga Sanusi Madace da Magaram da Isu Makeri Madace da Aliyu Yakubu Digawa da Yakubu Mai Aski Badaraka da Haddadi Mai Kwamfuta Mai Yama. Da kuma wani saƙon gaisuwa daga Usaini, wato daga Usaina matar Alhaji Umar Foreba Gaisuwa, ta ce da Allah a miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga Hajiya Gwamma da kuma Anti Grace. A Gwamma, lambar Gwamma ta hito.
Kuwa.
Allah ya ba Gwamma lafiya.
Girma ma
Ta ce haka kuma da Hajiya Dada Katuzu, tana kuma gaida Amina matar Adam A. Adam da kuma Ummi Garba na Kwalo da Yana matar Garba Sabiola Gashuwa da Ana matar Sha'ibu Kurata da Ladi da Hafiza mai unguwa Aminu Buku da Zainab Muhammad Abubakar da Mariya matar Babangida Buku da dukkan ma'aikatan gidan rediyon sashen Hausa na Muryar Amurka. Ga kuma wannan saƙon gaisuwa zuwa da wato zuwa ga Usman Kafin Kiringin na Arewa, wato a jihar da Magaram a jamhuriyar Nijar, sai kuma Lawal bin Hambali Dan Sulba da Usaini Dangote Karasuwa tare da matarsa Aisha da Alhaji Kadau Umar da Masak da Yusuf Muhammad Zuruwa da Magaji Soja Kiringin da Abari Abdullahi Kiringin da Mustapha Mai Shago da kuma Malam Garba Kiringin da Ibrahim Ɗan Kufa Zaria da Ibrahim Salihu Ɗan Kaduna, sai Ibrahim Muhammad Karasuwa da Malam Salisu Hannani Mumurtuwa da Wari Malam Bare da Ibrahim Wasai Wareram da Babayo Gambo da Magaram, da fatan nan gaba da Allah za a kyautar rubutu domin mu ji daɗin isar da saƙonni kamar yadda ya kamata.
To Murtala, sai wannan gaisuwar abar ya huce ta fito daga wato kasan iyaye maza sun yi, mun ji na iyaye mata, yau ya'ya suke yi.
To madalla.
Isa wannan gaisuwa ce ta fito daga Fatima da Aisha, 'ya'yan Alhaji Haruna Bibi Watar Masuwa, da kuma su Hailat da Zainab, 'ya'yan Alhaji Sule na Yashi Bajoga. Suka ce suna mika gaisuwar abar ya huce zuwa ga 'ya'yan wato yaran Adamu Mai Wankin Hula Bajigo da kuma Tela Manu Kafi Naira Yawo Kutum, da kuma yaran Alhaji Adamu Sarkin Sangaru, da yaran Alhaji Yahaya Muhammad Wakilin Sangaru, da yaran Garba Shushaina garin Kwano, da kuma yaran Ibrahim Shushaina Odubo, da kuma yaran Malam Malam mai zanen hula, da yaran Yusuf mai leda Gololo, da yaran Bafa Haruna Bajoga, da kuma yaran Dan Adda mai mai da Mati Taranka, da kuma yaran mai unguwa Salih mai fifi Tarmasuwa, da yaran Dr. Yusuf mai maganin birbiri Tarmasuwa, da kuma yaran Aliko Auta kafinta Yalwa, sai kuma yaran Muhammad Abido ka Zindiwa, da yaran Babawo mai taki Toro, da kuma yaran Abdulkadir Komflata Royal FM Gombe, da kuma yaran Malam Alhassan na Abba Lafiyan Bari Bari, da yaran Alhaji Nasiru mai dabino Darkin Kano, da yaran sarkin garin Jalo da Gauda, da kuma yaran Dan Masani Fiyali Jalam, da kuma Hajiya Hauwa da Gauda mai tuwo Bajoga, da dukkan 'ya'yan ma'aikatan VOA Hausa maza da mata. Da ji ɗazu kada magana da Ma'aruf.
Malam Ma'aruf.
To da sauran yaran duka wa'annan sun ce suna gaida su. To sai kuma gaisuwa ta fito daga Salu Kauran na Moda, baban Abdul Samad, wanda yake cewa gaisuwa ta farko zuwa ga Liman Badamasi, limamin masallacin Juma'a na biyu Kauran na Moda, da kuma Khalifa Abubakar Atiku mai suna Kauran na Moda, da matata Sadiya Badamasi, maman Abdul Samad, da ɗana Abdul Samad Muhammad Salu, da kuma Malam Tsoho mai wankin hula Kauran na Moda, da Honorable Hafizu Balarabe Gusau, da kuma 'yan baban Yusra Gusau, da Nasiru Musa Adabka, sai kuma Abdullahi mai shayi bakin kasuwa Kauran na Moda, da Usaini Dangote Karasuwa, da kuma Malam Abu Kaura mutum abin tsoro ne, da Tuhuma Badamasi Kaura, da Malam Nura Bala, Vice Principal Admin na Moda Secondary School, da kuma daukacin 'ya'yan ƙungiyar Muryar Talaka reshen jihar Zamfara, da fatan suna cikin ƙoshin lafiya. Mai gaishe su Baban Abdulsamad Kauran na Moda. Dan ƙarshe sai gaisuwan Yusuf mai leda Gololo a jihar Bauchi, ya ce salam VOA Hausa, da Allah ina gaida Malam Malam mai zanen hula Gololo, da Alhaji Alhassan Tela Kirika sosai, da Alhaji Halilu mai goro Bulanna, da Isa Yaro mai bugu Butil Gashuwa, da Adamu Dan Kwazalewa mai kayan gwanjo Gololo, da Ali Karo wanzamin Rani, da Alhaji Bibiwa Tarmasuwa, da Isa Lawal Girgir, da Muhammad Awaisu kafinta Gamawa, da kuma Murtala Faruk Sanyinna, da Baba Yakubu Makeri, da fatan kuna lafiya.
To muna nan lafiya ƙalau, kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla baba, to bayan gaishe-gaishe mun dan sha ruwa, yanzu bari mu je ɓangaren mu na labarai, amma yau baki na da taba saboda na faɗa maka, na ce maka mataimakin gwamna jihar Sokoto. Ka san ba gobiri ne.
Kaka je ka ɓaro ta.
A ba kai ba, ka san ba gudun ta muka yi ba.
Allah sarki.
A kai ina ka taɓa ganin bafulatani da tsoro?
Allah to gaskiya fa.
A to ka Tsaya nan, tsaya nan, tsaya nan, tsaya nan.
Saboda ya iya. To shi ke
Kaka kai ni inda ban kai ba. Babba, yau kai za mu ba dama yau ka ba masu sauraron mu.
To gashi ni ko ba ni da labari, amma na ga wani labari da ya burge ni, na ce to bari in baka kai da masu saurare.
To ina ji.
Wato a gane ne, na ga wannan labari, ina jin labari ne da ya fito ranar Talata. Shine ina ka san irin gandun dazukanmu na abin nan ƙasashen mu, irin dabbobin daji, ka san muna ƙoƙarin karar da su, alhali su ma suna da irin amfani da suke yi.
Kullum cikin farauta babu, kuma hukumomi ba su ba
To dalili kenan da yasa akan saka wato jami'an tsaro da suke kula da gandun daji. To ka san akwai wani abin da wurare mu akan ce bushmeat. Irin namun dajin nan da su kyamberi da su abin nan irin abin nan gada da sauransu, ai akan je abin nan, to duka an hana. To shine wannan a wani yanki na wato yankin tsakiyar Ghana kenan.
Na'am.
Jami'an tsaron wannan gandun daji suka je suka wato ba su kama masu zuwa farautar ba.
To.
Shaida suka jira aka je gida. Aka yanka wayannan namun daji, aka ɗora kan miya, miya na tafasa, suka je suka ce sun kama. Kuma suka je wai wani wurin da ake sai da irin inda a wurin cin abinci da gidan cin abinci. Da suka je suka ce su ma ana kawo musu namun daji, to an kama.
An kama.
Kuma da kuka sai abinci, Abincin da kuke ci, namun daji da ke ciki an kama.
an kama.
To shi ne aka ce wannan ya za a yi, daman suna neman naman daji su ci ne ko yaya?
A to da ai ka san dama al'adan jami'an tsaron a ƙasashen mu ne ya bambanta da irin nan. Ka san sunan jami'an tsaron mu na ƙasashen mu, ka san su mai laifi suke nema.
Haka.
Ba wai laifi su kuma nan Kuma a sunan laifin ne jami'an tsaro za su hana.
ba ana jira kai laifin ba. Suke hana yi.
Yau ka kamar misali, a kullum ina ba da wannan misali, idan aka ce ba a bi hanya, ka diba yadda jami'an tsaron nan tun da safe za su zo su sa motoci gaba ɗaya su tattare ta. Ba za ka bi ba kuma ko ba a tare ba, in suka tsaya ba za ka bi kowa ya kai ka dai bi ka bi ga inda aka ka bi. Amma mu in aka ce ba a bi hanya, to ba tare bakin ta za a yi ba, ƙarshen ta za a je. Ka gane?
Shiga ka yi.
Sai ka shiga. To kana shiga kayi laifi. Kaga sai a kame kawai.
Yawa. To amma kuma ka san shugaban wannan hukumar ta fito ta ce a'a, yadda mutane suke faɗi ko sun ƙwace suka ci ne ba haka ba ne. Sun kaji amma sun yi gwanjon naman.
Baba, Julie tana ɗaga mana hannu, da haka a nan za mu dasa aya, duk da yake kai ma kana abin nan naka aikin na Julie da kake yi. Yanzu a madadin To Murtala Faruk Sanyin na ke fatan mu kasance lafiya a mako na gaba insha Allah domin jin wani sabon shirin.
Baba Yakubu Makeri.
Mun bar ku lafiya.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.